Gwamnatin Najeriya na ƙoƙarin inganta noman rani a ƙasar. ECOWAS ta yi Allah wadai da ƙoƙarin hargitsa zaman lafiya a Saliyo. Ƙungiyar NIPR ta damu kan matsayin Najeriya a idon duniya. Hamas ta sanar da sakin wani ɗan ƙasar Rasha daga cikin waɗanda ta yi garkuwa da su.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, Nura Muhammad ne ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ma'aikatar harkokin noma ta Najeriya ta ce za ta ci gaba da bayar da tallafin irin noman rani mai inganci kyauta har zuwa lokacin da za a kammala shukan noman rani a bana. Hukumomin ƙasar sun ce sabon irin alkama a noman ranin na bana an kawo shi ne daga ƙasar Mexico, wadda zai iya jurewa rashin ruwa na wani lokaci. Ministan albarkatun noma na Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ya ce babbar manufar shirin tallafawa manoma shine bunƙasa samar da abinci a sassan ƙasar. Matsalar sauyin yanayi da ake gani na barazana ga harkokin noma. Sai dai ministan ya ce ana ɗaukar matakan shawo kan matsalolin manoma domin samar da wadataccen abinci a Najeriya. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi Allah wadai da ƙoƙarin hargitsa zaman lafiya a Saliyo. ECOWAS a wata sanarwar da ta fitar ta ce abin takaici ne irin yadda wasu tsirarrun mutane suka yi ƙoƙarin tada hankula da hargitsa zaman lafiya da dokokin kundin tsarin mulkin ƙasar Saliyo. Ƙungiyar ta buƙaci a kama tare da gurfanar da waɗanda suka aiwatar da wannan yunƙuri haramtacce. Gwamnatin Saliyo dai ta sanar da dokar hana fita ta sa'o'i 24 a faɗin ƙasar a ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwantar da hankulan mutane. Da safiyar jiya Lahadi ne dai mazauna birnin Saliyo suka ce sun ji ƙarar harbe-harbe daga aƙalla barikokin sojoji biyu da ke birnin. Wani jami'in da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce shaidun gani da ido sun tabbatar masa cewa wasu mahara ɗauke da makamai sun fasa gidan yarin Pademba Road da ke tsakiyar birnin Freetown tare da sakin fursunoni. Ƙungiyar hulɗa da jama'a ta NIPR a Najeriya ta buƙaci a ɗauki matakan gaggawa kan yadda mutuncin ƙasar ke zubewa a idon duniya saboda yadda ake gabatar da ita a matsayin matalauciya. Ƙungiyar ta sha alwashin bin hanyoyin da suka dace domin kawo ƙarshen wannan lamari, domin a cewarta Najeriya ta fi ƙarfin da duniya ta ajiye ta a yanzu. NIPR ta ce bayanan da ake yaɗawa kan talauci da aikata rashawa da ma sauran ɗabi'u marasa kyau a Najeriya babu haƙiƙanin gaskiya a ciki. Dr. Sule Ya'u ɗan kwamitin ƙoli ne na ƙasa a ƙungiyar, kuma babban malami a Jami'ar Bayero ta Kano, da ke cewa wasu tsirarru ne ke yaɗa wannan manufa. Dr. Sule ya kuma yi bayanin ɓangarorin da wannan lamari ya shafa, lamarin da ya ce ya yi nisa wajen zubar da mutuncin Najeriya a idon duniya. NIPR ta ce ta tanadi wasu ƙwararrun da za su yi aiki na gangamin wayar da kai da kuma neman mafita dangane da wannan matsala. Duk da cewa ta ce ta riga ta gano cewa duk wani aiki da za a yi ba zai kai ga nasara ba har sai gwamnatin ƙasar ta yi abin da ya kamata. Najeriya dai ta daɗe tana tsintar kanta a jerin ƙasashe masu fama da talauci da abubuwan koma baya daban-daban. Ko a shekara ta 2022 dai ƙididdigar ƙungiyar Transparency International ta fitar ta ce ƙasar na a matsayin ta 150 daga cikin ƙasashe 180 masu fama da rashawa a duniya.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce Hamas ta ayyana sakin wani mutum ɗan ƙasar Rasha daga cikin mutanen da take garkuwa da su. Ƙungiyar ta ce ta saki mutumin ne bisa yunƙurin Shugaba Putin. A cikin wata sanarwar da ta wallafa a shafin intanet, ta ce bisa ƙoƙarin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi da matsayin da Rasha ta ɗauka na goyon bayan Falasɗinawa, ƙungiyar Hamas ta saki ɗan ƙasar Rasha da take garkuwa da shi. To, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawan na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.